Ni Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, sakamakon zaɓe da aka yi da ni da sauran 'yan takara da suka nemi kujera ta sanatan Kano ta Kudu. Kullum na dogara ga Allah da abin da ya faru, kuma na taya shi Kawu Sumaila murna da zaɓe da ya ci, kuma na tabbatar masa cewa bayan da niyya an kai kotu ƙara. Na yarda abin da Allah ya yi, kuma ni na ci zaɓe har sau huɗu, kuma sau ɗaya kai ni ƙara, sau uku ba da ya kai ni ƙara. Sau da aka nema ba da niyyar kai shi ƙara kotu akan na yi jayayya da abin da Allah ya yi. Ina kuma kira ga duka magoya bayan mu da suka bani goyon baya a shekarun nan masu ɗimbin yawa da kuma hayan suke yi, maza da mata, yara da manya, 'yan kasuwa da limamai da malamai, ne musu godiya ƙwarai da gaske. Kuma insha Allah muna nan tare da su, duk abin da ya shafe su zai shafe su, ya shafe mu, a ringa ci gaba da saduwa insha Allah.
A wajen mutanen Najeriya cewa shi wannan mutum wanda ya zame wa mutanen jihar Kano da Najeriya da arewacin Najeriya matsala, Allah ya kawo ƙarshensa, kuma Allah ya ɗauko shi tsakiyar kasuwa ya tona masa asiri. Shi zaɓen nan mutane su zaɓi bambancinmu da shi 127,000, amma saboda shi ne sarkin ɓarayi nomo ya tafi cewa wai ba mu ci zaɓe ba, shi ya ci zaɓe. Ko kunya baya ji, yana da 'ya'ya, yana da mata, yana da surukai, yana hawa sahun sallah tare da musulmi. Kamar ma mutum baya tunanin cewa zai mutu ko kuma akwai tashin kiyama. Wannan abin takaici ne, kuma ina kira kuma ina roƙo Allah ya tsarkake zuciyarmu, ya hana mu faɗawa cikin irin wannan son zuciya. Zan sake kira ga jama'a cewa in Allah ya so ya yarda, wannan al'amura da muka ɗauko a cikin waɗannan kwanuka har zuwa ƙarshe, su taya mu da addu'a mu tsaya a kansu har ganin cewa in Allah ya so ya yarda mun samar da canji mai matuƙar mahimmanci ta hanyar tsayawa kan abin da dokokin ƙasar nan da Allah Subhanahu wata'ala ya tsara mana a matsayinmu na wakilansu. Mun gode wa Allah, mun gode, mun gode, mun gode. Ba mu da ta cewa sai dai a ƙarshe wa fawwirul amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad.
Na Abbas.